Barkanmu da sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, ya bayyana cewa tarin haramtattun makamai da ake amfani da su wajen aikata laifuka a ƙasar na gwamnati ne. Za ku ji kuma cewa Jamhuriyar Nijar da Benin na ci gaba da ɗaukar matakan farfaɗo da kyakkyawar dangantakar su. A yammacin jiya Alhamis ne Isra'ila ta tabbatar da kisan sabon jagoran ƙungiyar Hamas, Yahya Sinwar. To ko wane ne Yahya Sinwar wanda Isra'ila ta tabbatar da mutuwarsa? Sai a bi mu cikin labaran. To ga labaran yadda muka same su, musamman don nan labari daga tarayyar Najeriya, inda mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, ya bayyana cewa tarin haramtattun makamai da ake amfani da su wajen aikata laifuka a ƙasar na gwamnati ne. Malam Ribadu ya bayyana haka ne a jiya Alhamis yayin lalata makamai a cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa a Abuja. Masani tsaro da ke Najeriya, Detective Awal Bala Rimi iya ya yi ƙarin bayani game da wasu daga cikin hanyoyi da makaman ke yawaita.
Hanya ta farko shine a shigo da su ta ɓarauniyar hanya, ko dai ta hanyoyi da muke da su ta ɓangaren dazuzzuka da ba mu da control akan dajinmu, ko kuma a shigo da su ta hanyar jirgi, ko kuma ta hanyar kwantenoni da ake shigowa da su ta legal way kenan. Wani lokacin zaka ga custom sun kama, wani lokacin ka ga sojojin ruwa sun kama. Hanya ta biyu kuma shine ta'adda suna samun makamai ne ta wasu gurɓatattun jami'an tsaron da muke da su a faɗin Najeriya. Ta kowace ƙarƙashin hukumar tsaro ana samun gurɓatattu waɗanda aka amince musu su yi amfani da makamai, wato suna abusing ɗin amincewar ko kuma trust ɗin da aka yi musu don su riƙe makamai. Ta yadda suke samun makamai, wasu da yawa zaka dinga gani official assignment suke tafiya, wato official duty, wanda idan suka je suka yi signing bindigar nan za su iya tafiya su yi wata da watanni ko shekara 1 ko shekara 2 ma da bindigar, saboda yanayin aikin da suke yi. Ta wannan ɓangaren ana samun gurɓatattu suna amfani da wannan damar suna ba wa 'yan ta'adda bindigogi suna amfani.
Masanin tsaro da ke Najeriya, Detective Awal Bala Durumin Iya kenan. A Najeriya dai, ƙasar ta karɓi tallafin allurar rigakafin zazzaɓin cizon sauro 846 a wani mataki na magance matsalar cutar malaria, musamman ma yadda ta haddabi ƙananan yara da kuma matasa masu juna biyu da kuma mata masu juna biyu. Wannan ya zo ne daidai lokacin da rahotanni suka tabbatar da cewa kaso 97 na al'ummar ƙasar ne ke fama da wannan cuta. Daraktan Bankin Duniya a Najeriya, Dr. Diam Diop, ya gargaɗi hukumomin ƙasar da cewa tabbas tabbatar da ci gaba na ƙasa da al'umma ya zama wajibi a aiwatar da sauye-sauye. Babban jami'in da ke magana yayin ƙaddamar da rahoton ci gaban Najeriya Abuja ya ƙarasa da cewa a halin yanzu mayar da hannu agogo baya, musamman a ɓangaren da ya shafi waɗannan gyare-gyare, zai illa kuma zai haifar da hallaka ga Najeriya. Tun daga farko dai gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta bullo da wasu muhimman manufofi guda biyu: cire tallafin man fetur da kuma dawo da darajar takardar kuɗin ƙasar, wato naira. Sai dai Dr. Diop ya ce duk da waɗannan sauye-sauye kan iya kawo wahalhalu, ya zama wajibi ko kuma dole ne a ɗore kan wannan tafiya. Jamhuriyar Benin da Niger na ci gaba da ɗaukar matakan farfaɗo da kyakkyawar dangantaka wadda ta yi rauni a watannin da suka gabata, musamman bayan juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar a shekarar bara. A ranar Laraba da ta gabata ne Jamhuriyar Benin ta amince da sabon jakadan da gwamnatin sojan Nijar ta tura ƙasar, yayin da tuni Nijar ta sake karɓar jakadan makwabciyarta a farkon watan Satumba. Abdulnasir Saidu, dan ƙungiyar farar Fulani a Nijar, ya ce ci gaban da aka samu bai ba su mamaki ba.
Kamar yau in an waye gari an ce Niger ta naɗa jakada a ƙasar Benin, kamar mu gare mu ba wani abun mamaki ne ba, tunda rashin jituwa tsakaninmu da Benin bai kai hogen da za a cewa kowa ya liƙe ma'aikatar jakadodin su, su su liƙe nasu a nan Nijar ko mu mu liƙe ta ba mu kai wannan hogen ba. Kuma kullum faɗin da muke yi, Benin da mu da su uwa ɗaya uba ɗaya, ba mu da bambanci a tsakankanin su. Me matsalar da ke da kwai game da yanayin da muke cikin wannan shine muke cewa ke dole sai an yi takatsanta, sai an yi gaskiya cikin hulɗai, ya zamanto babu zamba cikin aminci. Za a tsaya tsakani ga Allah abin da ya cancanta mu yi, abubuwan da ke tsakankanin mu na fil azal na da, na wani harkar kasuwanci, na wani harkar zarganiya, ya zamanto a ce an waye gari wannan abubuwan sun koma kamar da aka san su. Mu muna gurin haka nan, yan Benin suna gurin haka nan, ba mu da matsala ba su wannan abun nan.
Abdulnasir Saidu kenan, dan ƙungiyar farar hula a jamhuriyar Nijar. Rahotanni daga Mali sun bayyana cewa jagoran mulkin sojan ƙasar Assimi Goita ya yi wa kansa ƙarin girma daga matakin da yake na kanal zuwa mukamin janar a cikin rundunar sojan ƙasar. Haɗaɗɗiyar Daular Laraba a jiya Alhamis ta sanar da ware wasu makudan kuɗaɗe ga ƙasar Chadi a wannan tallafi da ake kallo a matsayin hoɓɓasa ga tsarin shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta bayar da bashi ga ƙasar ta Chadi na dala miliyan 500 ko sama da sefa biliyan 300, kuɗaɗen da za su taimaka domin inganta wasu manufofi da kuma taimakawa ƙasar ta Chadi wajen ceto tattalin arzikinta. Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Majalisar Dattawan Kenya ta kaɗa ƙuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua a jiya Alhamis akan laifuka biyar daga cikin 11 da ake zarginsa da aikatawa, a wani mataki da ba a taɓa ɗaukar irinsa ba a wannan ƙasa. Michael Kuduson, gare ka.
A makon da ya gabata majalisar wakilan ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar tsige Gachagua, wanda ya taimaka wa shugaba William Ruto wajen ɗarewa kujerar shugabanci shekaru 2 da suka wuce, amma kuma yake shan caccaka daga mukarraban shugaban bisa zargin rashin mubayi'a da furta kalamai masu kawo rarrabuwar kawuna. 54 daga cikin 'yan majalisar dattawar 67 ne suka kada kuri'ar tsige Gachagua akan laifin saba wa kundin tsarin mulki, fiye da 2 bisa 3 da doka ta tanada kenan, lamarin da ya maishe shi shugaba ko mataimaki na farko da aka taɓa kora tun bayan da aka sanya batun tsigewa a kundin tsarin mulkin ƙasar a shekarar 2010. Majalisar dattawar ta kada kuri'ar ce duk da cewa tun da farko a ranar Alhamis an garzaya da mataimakin shugaban asibiti sakamakon tsananin ciwon ƙirji da ya kama shi. Laifuka 11 ake zargin Gachagua da aikatawa waɗanda ya musanta, sun hada da rashawa, halasta kuɗaɗen haram, yin siyasar kabilanci da sauransu. Masu sharhi dai sun danganta abin da ya sami Gachagua da bita da kullun siyasa, suna mai cewa kaikayi na iya komawa kan mashekiya.
Ana sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, a yammacin jiya Alhamis ne Isra'ila ta tabbatar da kisan sabon jagoran ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar, wanda ya faro jan ragamar ƙungiyar bayan kisan Ismail ne da Isra'ila ta yi cikin watan Yuli a yaƙin da ake fiye da shekara guda da ƙasar ta Yahudu ta kaddamar kan yankin na Falasɗinu mai fuskantar mamayar tsawon shekaru. Azima Bashir Amin ta duba mana takaitaccen tarihin Sinwar, ga kuma rahotonta.
An haifi Yahya Sinwar a ranar 29 ga watan Oktoban 1962 a sansanin 'yan gudun hijira na Khan Yunus da ke zirin Gaza, guda cikin sansanonin farko-farko da aka samar wa Falasɗina wanda Isra'ila ta tilasta wa barin matsugunansu bayan yaƙin da ta gwabza da ƙasashen Larabawa a 1948. Tun daga shekarun yarinta, Sinwar ya tashi da gwagwarmayar fatan kwatarwa Falasɗinawa 'yanci daga mamayar Isra'ila, inda ya shiga sahun waɗanda suka asasa ƙungiyar Hamas a 1987 tare da kafa sashen ƙungiyar masu riƙe da makamai gabanin kame shi a 1988 bayan kisan wasu sojin Isra'ila biyu, inda aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai har ɓanye huɗu. Kuda yake yana daga cikin waɗanda aka saki yayin yarjejeniyar Shalit da ta kai ga musayar fursunoni fiye da 1,000 tsakanin Hamas da Isra'ila a shekarar 2011. Rahotanni sun ce Sinwar ya game da ajalinsa ne lokacin da yake sintiri a gajeruwar tazara tsakanin iyakar yankin na Gaza da Isra'ila.
A gaishe ki, Azima Bashir Aminu. A taron ƙasashen Turai da ya gudana a Brussels, ƙasashen yankin na Turai 27 da murya ɗaya suna masu adawa da batun shige da fice ba bisa ka'ida ba, tare da yin kira da gaggawa da a samar da wata doka da za ta hanzarta korar bakin haure, da cewa an fuskanci tsaiko yayin tattaunawa tsakanin waɗannan ƙasashe. Idan aka yi tuni, ƙasashen sun tafka muhawara musamman a ɓangaren da ya shafi batun dawowa da baki cibiyoyin karɓar su kafin daga misali a mayar da su ƙasashensu na asali. Shugaban Amurka Joe Biden ya isa Berlin da yammacin jiya Alhamis a wata ziyara da ake kallo a matsayin ziyarar bankwana a babban birnin ƙasar ta Jamus. Ana kyautata zaton shugaban na Amurka a wannan ziyara zai samu ganawa da shugabannin Faransa da Firaministan Birtaniya a wani bikin cin abinci. To haka yake, kamar yadda muka saba a kowace Juma'a, wannan karan ma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Abdulkarim Ibrahim Shekala ya tattauna da editan Aminiya, jarida Aminiya da ake wallafa a Najeriya, Sagir Kano Sale kenan.
To a jaridar Aminiya ta wannan mako muna da labarai da daman gaske, sai dai daga cikin muhimman labaran da jarida ta ɗauka akwai babban labarinmu da taken neman komawa gwamnatin shiya-shiya ya yamutsa hazo a Najeriya. Akwai kuma labari da muka yi a wannan jarida har wa yau dai kan to rikita-rikitar da ta biyo bayan zargin gwamnatin Taraba da yunkurin rushe masallaci mai shekara 112. Akwai kuma labari da muka yi kan makomar Damagun a jam'iyyar PDP kan rikicin shugabanci da ya dabaibaye jam'iyyar. Haka zalika muna kuma da labari a jaridar ta wannan rana akan gobarar tankar mai da aka samu a jihar Jigawa da ta yi ajalin mutane da dama. To wannan na kaɗan daga cikin labaran da za a iya samu a jaridar tamu ta wannan rana.
To waɗannan labarai ne da suka shafi Najeriya. A game da sauran ƙasashen duniya fa, me jaridar take ɗauke da shi a wannan mako?
A wannan karo jaridar Aminiya ta mai da hankali ne akan rikicin da ya dabaibaye yankin Gabas ta Tsakiya, musamman tsakanin ƙungiyar Hezbollah da kuma wato ƙasar Isra'ila. Wannan rahoto ya bibi abin da ke wakana tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a wannan karan da kuma abin da ya faru a baya tsakanin gwabza da suka yi a shekara ta 2006 da tasirin hakan akan yadda ƙasashen biyu ko kuma ƙasar ta Isra'ila ta tunkari ƙungiyar Hezbollah da kuma yadda kowanne daga cikin ɓangarorin biyu ke wato caccakar ɗayan ko kuma ke da gargazar ɗayan.
To bisa ga al'ada kukan yi rubuce-rubuce na musamman da kuma labarai da suka shafi a ban al'ajabi. Ko wannan mako akwai irin waɗannan labarai a cikin jaridar Aminiya?
To kamar yadda aka sani dama jaridar Aminiya da labaran abubuwan ban al'ajabi, kaɗan daga cikin abubuwan ban al'ajabi da jaridar ta ɗauka a labaranta na wannan makon akwai labarin wani matashi da ya maka mahaifiyarsa a kotu saboda littafinsa na ban dariya. An yi a sasanta da wannan matashi da yaƙi ya kai tsohuwar mai shekaru 62 kotu. Yanzu haka ana gaban kotu, kotu ma ta yanke, amma dai in aka samu jarida za a samu cikakken wannan labari. Haka zalika akwai labarin wata matashiya da ta shafe shekara 25 tana farautar wanda ya kashe mahaifinta, a ƙarshe ta yi nasarar kama shi, yanzu haka ta gurfanar da shi a kotu. To waɗannan suna cikin wato abin da za a iya samu a shafinmu na labaran ban al'ajabi a jaridar ta Aminiya ta wannan rana.
To muna dab da ƙarshen mako kenan, kuma na tabbatar kukan ɗan yi dubi game da abin da ya shafi labaran wasanni. A wannan mako me kuke ɗauke da shi?
Akwai rahoto na musamman kan turka-turkar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF da hukumomin ƙasar Libya, inda wannan rahoto ya bibiyi abin da ya faru kama daga wasan Libya da Najeriya a nan Najeriya da kuma abin da ya faru da tawagar Super Eagles din a lokacin da suka je ƙasar ta Libya domin buga zagaye na biyu na wasan domin samun gurbi na shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka ta shekara mai zuwa wato AFCON. Akwai rahoto na musamman da ɗauraya da kuma wato fashin baki akan wannan. Na tabbata masu son harkar wasanni musamman.